Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda da ƙyar ya shawo kan matsalar tarin ya lafa, still idanun Aliyu na ci gaba da tsiyaya. Cike da tausayi da jimami likitan ya ce, ka yi haƙuri ka cire abin a ranka, ka yi mata addu'a, ita ce ta fi buƙata. Jininka ya hau sosai, zuciyarka ma is ill, so please ya kamata ka kula saboda lafiyarka. Ka sani samu da rashi duk na Allah ne, suna faruwa lokacin da ya so. Matarka kwananta sun ƙare, ko ba ciwo sai ta tafi. Dukkaninmu lokaci muke jira, ko gobe ko anjima mu ma tana iya zuwa kanmu. Please, ya kamata ka ɗauki ƙaddara. Magana kawai yake yi, amma Aliyu baya gane me yake cewa. Sakina kawai yake hangowa, likitan ya juya ya tafi. Wanda ke jinyar shi ya ce, sannu Aliyu, Allah ya ƙara maka haƙuri. Aliyu ya kalle shi idanun shi jawur ya ce, ina Sakina? Matashin ya shiru can zuwa in cool ya ce, tana makwancinta. Aliyu ya rufe ido da sauri, wasu sabbin hawaye na ƙara tsiyaya. Sakina ta tafi ta bar shi. Time ɗin da yake buƙatar ta, time ɗin da yake son kasancewa da ita. Cikin ɗan lokaci labari ya baza gari, amaryar sati guda. Cikin ɗan lokaci labari ya baza gari, amaryar sati guda da VVF after 3 weeks da jinya kuma sai bleeding. Ga kuma labarin Samira da sanadin shi ta yi miscarriage. Mata da maza suna mamakin lamarin. Wane irin abu ne wannan? Zai saka yayyan fitsari da kuma miscarriage. Mutane suna ta yi wa Samira murna da iyayenta suka raba auren. Ana haka labarin ya zo kunnen Samira, ta sha kuka sosai da sosai. Tana jin tausayin Aliyu sosai a ranta. Tana cikin kuka mamarsu ta shigo, ta nemi mata wani kallo ta ce, ai ke kamata ya yi ki tashi ki ta sujudi shukur. Kina gode wa Allah da ya raba ki da lalura, ƙila da ke ce a madadinta yanzu. Samira ta ɗago idanu jawur tana kallon mama, ta mai da kai ƙasa ta ci gaba da hawayen tausayin Aliyu. Bayan 2 days da rasuwa suka je wa maman Aliyu gaisuwa, da har time ɗin tana cikin firgici, ita kanta abin tausayi ce bare kuma Aliyu. Kwanansa 5 a asibiti, jikin shi da sauƙi sosai. Aka yi discharging ɗinsu, bai yarda ya nufi gida ba saboda ba ƙaramin tashin hankali zai kuma shiga ba. In ya yi tozali da kayan Sakina, dole ya ƙara shiga damuwa. Dawowar shi gida ne ya sa mama rage damuwa saboda shi, ta ga yadda ya koma time guda sai ka ce wanda ya shekara yana ciwo. Dole ta ringa kula da shi don gudun rasa shi shi ma. Kwana 5 ɗin nan Tamakul bai kuma leƙo Mansura ba tunda ta yi ta kiran shi. Ya ɗauka, ta ƙara shaida mai ba za ta yi bleaching ba, ya fita batunta. Ga shi biki na ta ƙarasowa, wannan ya sa Baba ya je ya same shi domin su san halin da ake ciki. Bayan sun gaisa Baba ya ce, biki na ta matsowa kuma na ga shiru ka daina zuwa, shi yasa na ce bari in zo in ji lafiya. A kunyace Tamakul ya ce, Baba, dama ina da niyyar aikowa sai ga ka. Baba, a yi haƙuri dai maganar auren nan a bar ta, saboda ba mu daidaita da yarinyar ba har yanzu. Baba ya ce, yaran yanzu sai haƙuri, a hankali za ku daidaita ko da tana gidanka. Tamakul ya ce, na janye neman aurenta kuma ina mata fatan samun miji nan kusa. Baba ya yi jigum yana lissafi. Tamakul ya ce, Baba, kar ka ji komai. Duk abin da na yi maku na yi shi ne saboda Allah, cikin kuɗin auren ne kawai nake so a maido min miliyan 1. Baba ya ɗan ji dama because akwai miliyan 1 kam wacce suka ajiye musamman saboda hidimar auren. Cikin nuna jin daɗi ya fara godiya da addu'a wa Alhaji Ja'afar. Tamakul ya ce, ba komai, ai an zama ɗaya, Allah ya tabbatar da alheri. Haka Baba ya juya gida ya wuce, daga nan ya samu mama ya fara faɗa mata yadda suka yi. Mama ta ce ai shi kenan ta yi wa kanta, sai ta yi ta jiran fitowar wani kuma, amma ba za ta samu kamar Alhaji ba. Baba dai ya yi shiru, time ɗin da Mansura ta ji labarin murna kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Ta yi alwala ta fara godiya ga Allah a sujjada. A sujjada tana yi tana kukan farin ciki da ƙara neman yafiyar shi. Sabir ma ya riga ya haƙura ya koma aikinsa ba tare da ya ƙara waiwayar malaminsa ba. Yana ci gaba da istighfari da nadama. Ya kasa zuwa wurin Zainab saboda kunya ko unguwarsu baya son giftawa kar su haɗu. Ya dai tuba ya daina, amma ita ba za ta taɓa daina kallonsa da abin ba.
Gidan su Alhaji Nura, Abida na ci gaba da rainon cikinta. Tana samu duk sati ta fita su sha daɗi ita da Jamil ɗinta, sannan ta dawo. Sannan ta dawo. Wata irin shaƙuwa ce ta ƙara shiga tsakaninsu ita da shi, yayin da Alhaji Nura ya rage tunanin Fasilat ba kamar baya ba, amma still tana cikin zuciyar shi. Hajiya Rukayya kuwa ba ruwanta, tana murna da cikin Abida. Gidan su Fahad wani sabon salo ya ɗauka na fita da Aisha yana koya mata driving. Su fita su kwashi awowi. Tun maraice sai gab da magariba su dawo, sai gashi har Aisha tana ɗan fita da motar da kanta. Yau tun safe Fasilat ta fito ta zauna a falo tana jiran fitowar shi. Ta tambaye shi zuwa gidan bikin wata ƙawarsu. Tana zaune sai gashi sun fito shi da Aisha, tana cikin uniform na school, shi kuwa yana cikin shirin aiki. Fasilat ta bi su da kallo. Me za ta yi in ba dariya ba? Ta fara dariya sosai tana kallon su. Suka yi tsaye suna kallon ta. Abin ya ba ta dariya sosai. Ita ba za ta yi aiki ba. Ita kuwa Aisha ta tafi school. Can ma ai suna haɗe da maza da mata. Ba gwara ita ma teaching take ba. Office ɗinsu daban, sannan ba a shiga class. Mutum biyu. Ganin tana ta dariya ba tsaiko ya sa ya ja hannun Aisha za su fito. Don kar iskarta ta tashi. Suna juyawa ta tsagaita dariya ta ce, "Mijin likita, don Allah ina son fita ni ma in sha iska, ai gadin gidan ya yi haka nan." Ya jiyo yana kallon ta tana ci gaba da dariyarta. Ran Aisha na ɓaci tana ganin dariyar rainin wayo ce. Ta janye hannunta ta fita da sauri. Fahad na jefa mata wani kallo, bai ce komai ba ya juya shi ma. Tana ci gaba da ɓaɓɓaka dariya ta ce, "Allah ya kiyaye." Bai juyo ba ya fita, suka shiga mota suka tafi. Fasilat ta ce kam, ta riƙe haɓarta. Fahad dai ya raina ni sosai, ni ya hana ni aiki. In zauna in masa gadin gida, ita waccan kuwa ta je school after ta gama zuwa host. Ta tashi ta koma sama ta shirya, ita ma ta fito ta bar gidan. Tana gida ta ji alert. Ta ɗauki wayar ta duba, sai ganin 100K ta from Fahad. Ta ƙara kecewa da dariya, ganin ya maida ta mara sanin ciwon kanta. Ummi ta ce, "Lafiya kike ta dariya ka?" Tana dariya ta ce, "Lafiya lau wallahi. Wani abin dariya aka turo mu." Ummi ta kalle ta ta miƙe ta ba ta wuri. Bayan 2 days aka tura Fahad Abuja seminar, za su yi 3 weeks a can. Tun da ya dawo yake jin wani iri, ya kasa zama. Ya tafi gidan Momi ya faɗa mata abin da ake ciki. Momi ta yi shiru sannan ta ce, "To yanzu in gida za ka bar Aisha?" Ya yi shiru. Ya yi shiru yana tunanin, yana kuma tsoron ya ɗauko Aisha ya bar Fasilat a gida. Ko kuwa ita Fasilat ɗin ma gida zai tura ta. Hakan sam ba daidai ba ne, gwara ya bar su ya je ya yi weeks ɗin shi ya dawo. In cool ya ce, "I Momi, kuma ita ɗin ma ba ta samun time a gida, sai 6 p.m. suke gama lecture." Momi ta shiru, hankalinta ya ƙi kwanciya a kan barin Aisha can. Ba ta da option, ta ce, "To Allah ya sa haka ya fi zama alheri." Da niyyar time to time ko da dare za ta rinƙa dubo Aisha. Daddy ne ya shigo, ya dawo daga aiki, Fahad ya gaida shi ya faɗa mai zai tafi seminar. Daddy ya ce, "Allah ya kiyaye ya taimaka, amma ya kamata ka samar wa Aisha driver saboda bai dace tana driving da kanta ba kowane lokaci." Fahad ya ce, "Insha Allahu yau zan yi wa injiniya magana, zai kawo min driver ɗaya." Daddy ya ce, "To Allah ya kiyaye." Jikin shi ba daɗi, baya son barin Aishar shi da yake mugun so fiye da komai a yanzu. Ya koma gida. Fasilat na falo, ya shigo ya yi tsaye ya ƙura mata ido yana kallon ta tamkar ya je ya rungume ta. ‘Yar t-shirt ce a jikinta red color da black skirt da kuma hula. Jikin shi a sanye ya je ya zauna kusa da kujerar da take a kai. In cool ya kira ta, "Queen." Ta ɗan kalle shi ta maida kallo a TV. Ya matse lips yana jin ciwon shariyar na ya ce, "Zan tafi seminar for about 3 weeks. Please and please ki kula da kanki. Sannan dan Allah ki kula da Aisha, ku kaɗai ne a gidan. And kin ga ita yarinya ce." Ta yi saurin kallon shi, abin na ba ta haushi sosai in ta ji ya kira Aisha yarinya. Mace mai ƙwarzabar miji kullum suna liƙe, ga ta ɗauke da cikinta, amma ita ce young. Ta yi murmushi ta ce, "Okay, kar ka damu." Ta ci gaba da kallo. Idanunta na yin ja saboda ɓacin rai. Ya zo ne kawai ya ce ta kula da Aisha, ba wai ta kula da kanta ba. Ya yi shiru ya kura mata ido, in cool ya ce, "I want to apologize again for." Tana jin haka ta tashi ta wuce sama, ya bi ƙugunta da kallo da ke ta juyi a cikin siket ɗin.
Ya lashi lips ɗinsa na ƙasa yana matuƙar sha'awa da fatan samunsa saboda structure ɗinta da Aisha ba ɗaya ba. Ita komai a cike yake. Amma saɓanin ita Aisha da ba ta da wani jiki. Har ta haye yana kallon ta, sannan ya ɗauke ido. Gab da magariba Aisha ta dawo, ɗakin shi ta wuce direct. Ta rungume shi ta baya tana tsananin murna, ya maido ta gabansa yana kallon ta tun daga sama har ƙasa ya ce, "My angel, you look so. Kin yi kyau sosai." Aisha ta kalli jikinta ta kalle shi tana ƙaramin murmushi. Idanun shi kawai da ta kalla ta gane yana cikin desire, amma ba wani kyau tare da ita. Duk ta gaji sosai. Ya ci gaba da kallonta, ya kai fuskarsa a tata yana kissing ɗinta. Fasilat tana sama ta jiyo shi ta taɓe baki. Fasilat na sama da ta jiyo shi ta taɓe baki, yau ta ji gobe ta ji jibi haka. Gata kowane time gurnani tun abin na ɓata mata rai sosai har ta daina jin zafi. Ta zauna ta yi ta kuka ko ɓacin rai a'a, fatanta Allah ya kai ta time ɗin. Da ita da alhajinta za ta shayar da shi giya da madarar soyayya. Bayan ya samu nutsuwa ya zare jikinsa yana fidda nishi ya ce, "I'm sorry." Ta yi ɗan murmushi tana kallon shi. Ya jawo ta yana lumshe ido. Ta jinjina kai saboda muguwar yunwa da take ji. Da sauri ya tashi ya ɗauke ta sai toilet suka yi wanka tare, ya dawo tana sanye da towel. Ta taɓe baki ta girgiza kai, abinci kawai take so. Ya wuce kicin da sauri, Fasilat ta yi girki ta rage wani a pot. Ya kwashe ya koma ya zauna yana bata, da sauri tana amsa tana cinyewa a yunwace. Sai da ta cinye tas sannan ya bata ruwa ta sha sannan ya tafi masjid. Bayan isha'i ya yo musu take away sun ci suna ɗakin shi. Ta ga ya fara shirya kaya a trolley. Ta kalle shi ta ce, "Yaya, wannan fa?" Ya kalle ta da tausayi in cool ya ce, "Zan tafi seminar gobe." Ta fiddo ido da shagwaɓa ta ce, "Yaushe za ka dawo?" Ya ce, "3 weeks ba yawa." Ta zaro ido ya ce, "Kwana 2 ko 3, amma har sati 3." Gabanta ya mummunan faɗuwa, ga kewar shi ga tsoron barinta da Fasilat. Hawaye suka fara wanke mata fuska. Ya daina arranging kayan ya dawo kusa da ita ya zauna ya zuba mata ido. Ta ci gaba da hawaye kanta a ƙasa, ya ɗora hannu a kan nata in cool ya ce, "Ki daina kuka, princess. It is just 3 weeks fa, ba months ba, ki yi haƙuri." Ta kalle shi tana hawaye, murya a dishe ta ce, "Yaya, single night without you zan ji shi kamar darare dubu ne. Saboda ina son ka yaya, please kar ka tafi ka bar ni." Yana kallon idanunta tamkar ya tafi da ita, shi ma dole ya kewarta. Ya fara share mata hawaye yana cewa, "Ki haƙuri princess, kina zuwa school, ba zai yi mu tafi ba. Bayan haka ni ma ina son mu tafi tare, ina son kasancewa da ke at all time. Ki daina zubar min da hawayenki please, but ina so. Kina so ki ga nawa to?" Ta yi shiru tana jan majina ta ce, "Ka maida ni gun Mommy." Yana tausayinta ya girgiza kai ya ce, "No, ki yi haƙuri ki zauna a nan. Mommy ko da yaushe za ta zo ta ringa duba ki." Ta yi shiru ba ta ƙara cewa komai ba. Ya jawo ta ya rungume a jikin shi yana tapping ɗinta kamar small baby har ta yi bacci. Ya lallaɓa ya kwantar da ita sannan ya ci gaba da shiri zuciyarsa cunkushe da tunani. Bayan ya gama sannan ya kwanta. Tun asuba ya tashi ya fara shiri because jirgin safe zai fa. Aisha na ta bacci, cikin bacci ta ji motsin shi ta farka. Yana gaban dressing mirror yana kimtsawa, gabanta na faɗuwa ta tashi ta shige toilet. Ta yi wanka ta zo ta yi sallah jikinta a sanye. Ta je kicin ta yi toasted bread da tea ta dawo da shi ɗakin, time ɗin ya dawo daga masallaci. Suka yi breakfast tana ta tsakura, sai kallonta yake shi ma yana dauriya. Ba wanda ya yi na kirki. Bayan sun gama ta jawo trolley yana riƙe da jaka suka fito, ya kalli sama ya kalle ta, ta kalle shi ta yi gaba. Jikin shi a sanye ya nufi saman. Fasilat na ta baccin da ta ji ana knocking. Ta san zai yi tafiya, ta buɗe ido tana yamutsar fuska, maybe zai ƙara bata sallahun kula da Aisha ne. Gwara ta je ta rage zafi. Ta tashi ta je ta buɗe, idanunta na ganin biji-biji saboda bacci. Tana buɗewa ƙamshinta ya gauraye. Ƙamshinta ya gauraye wurin, doguwar rigar bacci ce jikinta, ta fi duk wani shape na jikinta. Ya buɗe ido sosai yana kallon ta tun daga sama har ƙasa.
Ita ma shi take kallo, yana cikin shirinsa na tafiya. Sai da aka ɗau minute ko ƙyaftawa bai ba, sannan ya lumshe ido ya buɗe in cool ya ce, "Queen, zan tafi." Ta ɗan yamutsa fuska kamar ba ta so ta ce, "Allah ya sa a dawo lafiya." Ya yi shiru yana tsaye yana ci gaba da kallonta. Ko da zuciyar shi na kwaɗaita mai cewa she will change, she will definitely change, amma ya kasa ƙaryata hakan. Saboda lamarinta ba sauƙi. Wannan shine kawai hanyar da za ta yi masa bankwana? Ai at least ya samu ko da goodbye ne ko hug and kiss, ko da ba zai samu rakiya har mota ba. But zuciyar shi cike take da tsoron kalamanta, tana tsaye tana ci gaba da kallon shi, in cool ya ce, "Bye." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.